بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu bibiyan mu a shirin mu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ana bibiyan mu, har yanzu muna magana akan alwaqfu wal ibtida. Darasin mu da ya gabata muna magana akan alwaqfu alqabih. Ma'anan alwaqfu alqabih shine waqafi mummuna. Mun kira wasu siffofi da ake samun alwaqful qabih. Daga ciki, mutum ya tsaya akan amil ya bar ma'amul. Idan mutum ya tsaya akan amil ya bar ma'amuli, to ya zama waƙafi ne qabih. Ko mutum ya tsaya akan mudafun ilaihi, misali ya tsaya akan bismi kawai, idan ya tsaya a wannan waƙafi ne wanda yake shi ma waƙafun qabih. Ko kuma a'a, mutum ya zo ya tsaya akan mubtada banda kabar. Mutum zai samu mubtada zai tsaya a kanta, amma ba tare da ya tsaya akan kabar ba. To wannan ma yana daga cikin abin da ake ganin cewa waƙafi ne wanda yake qabih. Hakan nan idan mutum ya zo yana cikin wa'annan, su ne abin da muka karanta a darasin da ya gabata. To idan mutum ya zo ya tsayuwa, misali, innama ya taqabbalu Allah, ya huna. Idan mutum ya zo ya karanta innama ya taqabbalu Allah, sai ya tsaya, qala minal muttaqin ba'da ma tanaffasa, wa hadha aidan waqfun qabih. Har yanzu wannan ma waƙafi ne mummuna wanda malamai ba su yadda a tsaya akan wannan ba, don me zai jirkita ma'ana. Alwaqafu idan la budda likulli qari'in an ya'rifa min aina yabda wa ila aina yaqif. Dole ka san a ina ka fara, a ina kuma zaka je ka tsaya. Lakin alwaqafu, ka san wani irin waƙafi kai. In waqafan qabihan ne ko waqaful akbah, to wannan mutum ya sani zai iya shiga wani danjan da zai iya saba ma Allah. To nau'i na uku da shi yau za mu yi magana, nau'i na biyu, annau'u thani. Annau'u thani watan bin nisbati lil waqf al qabih, shine nau'i na uku na al waqf al qabih, shine huwa ma afada al ma'ana, huwa ma afada al ma'ana, shine wanda ya bada ma'ana amma ma'anan ghairu maqsud. Ma'ana lokacin da mai karatu ya zo ya taho yayi karatu sai ya tsaya, to abun zaka ga ya bada ma'ana, amma ma'anar illan shine ghairu maqsud. Anan matsalan take, ma'anan ba ita ake nufi ba. Tun ya taho karatu ya tsaya, to in ya tsayan, in ka bibiyi ma'anan zaka ga ba ta yi ma'ana ba. Misali, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salah. Ha, ya karanta ya tsaya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salah. Wannan ya bada ma'ana domin ka samu tsayuwa mai kyau, amma ma'ana gairu maqsud, ma'anan ba ita ake nufi ba. Me yasa? Domin in za mu fassara kaman cewa mutum yana hana a kusanci sallah ne mutlaqan. Tayyib. Ko kuma mutum ya zo ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimin. Idan afada al-ma'na, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimin, afada al-ma'na, lakin al-ma'na ghayr maqsud.
Wannan in ka dube shi ya bada ma'ana, amma in ka zo fassara za ka gane ma'anan akwai matsala. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah yana shigar da wanda ya ga dama a cikin rahamarsa hadda azzalimai. Haka ba abu ya ɓaci kenan. Afadal ma'ana, al ma'ana ghairu maqsud. To wannan a wajen malamai la yajuzu al waqf ala mithli hadha. Tayyib, sai dai al waqf al qabih yusamma aidan, yusamma waqf ad-darura, yusamma, ana ce masa al-waqf ad-daruri. Shi al-waqf al-qabih yana iya canza kai daga waqf al-qabih ya koma al-waqf ad-daruri. Duk guda ɗaya ne. Me yasa ya koma al-waqf ad-daruri? Idan yanzu na zo na tsaya, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimin, hadha al-waqfu waqfan qabihan, la yajuzu an taqifa ala kalimati wadh-dhalimin li'annahu afada al-ma'na ghairu maqsud. Amma misali da na taho, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimin, da ƙar sai numfashi na ya tsaya, ko ne atishawa, ko na yi tari, ko wani abun tsoro ya gifta mun, ko numfashi na ya tsaya, ko na yi hamma, sai na tsaya a wajen. Idan yanzu ba waƙafun ƙabi ba ne, ya koma waƙafun daruri, domin nan ba da nufi ne ba. Idan kai da nufi, waƙafan ƙabihan, in kai ba da nufi ba, ya koma waƙafu ad-daruri. Wannan na daga cikin abin da ake ce masa annau thani na alwaqafu alqabi, kuma a kansa za mu yi matsaya a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala za mu dora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.